Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kun gani ko? Wai dan mutum ya haito ya magana ya ce duk wanda ya zagi shugaban ƙasa, wanda ba su cikin ƙasa, a hukunta su. Shine aka yi ca wai Buba ya ce yo in aka zagi shugaban ƙasa kai kana jin daɗi. Muna zama kai ku dinga suka ƙasar mu. Ƙasar mu addu'a ake mata tunda tura sun samu gaba. Muna kira ga duk président na Haut Conseil na diaspora, duk inda kake. Duk in ka an naɗa président na Haut Conseil, ka tabbata cewa shugaban ƙasa ya yarda da shi. Amma na shugaban ƙasa ne. Kenan ku dinga sa ido, ku bar bari waɗanda ke suka shugaban ƙasa, ku dinga ce musu su daina. Ku dinga cewa su daina. Vous n'avez aucune preuve. Ba a gina ƙasa haka nan. Ba a gina ƙasa ana amfani da ku. Kai yanzu saboda Allah da Annabi, 'yan ta'addan da ke kashe mutane, suna kashe soja, kuna jin daɗi ne? Kenan in kuna nuna wanga abu kuna suka gwamnati, sai a diba kawai da ku ake haɗa baki. Ita ƙasa addu'a ake mata, kuka shiru. Miye gurin mu in ba mu ga mun ci gaba ba? Amma wai ana magana wai a sai babu ai kaza ai kaza, sakaran banza, baka san abin da kake ba da kwali. Wai ana magana wai Usman kana magana, kai dauda kamata maka yawa illittré. Wai ai kaza, kai zaka ce ka tambaye ubanka ya san ko ne Abdurrahman Tchiani. Il faut aller te renseigner. Haka ake yi. Babu gudu babu sha da baya, dole sai mun gama gaskiya. A daina zagin shugaban ƙasar mu, a daina suka shugaban ƙasar mu. In kuna da wata magana, ku yi délégation ku zo na Niger. Haba jama'a.
In dai Allah ya yarda, in dai Allah ya sa da ni da uwata duka a wuta zamu dawama. Allah ya sa da ni da uwata duk a wuta zamu dawama, da ni da uwata. Allah ya sa ki ji don kutumar ubanki da kika haife ni na zo nan. Na zo nan sai karɓar wahala nake, abincin da zan ci ma ba samu nake ba. To Allah ya sa, Allah ya tsine uwata. Kin yi asara ke dai uwata shegiya, kin yi asara munafuka shegiya. Na yi bidiyon nan ne don ki ji, shegiya tsinanniya. Duk da yan Boko Haram sun tafi garin mu, to me zan yi? Ai kamata an haukace kawai. Bi duniya, duniya ta bi da ni. Wanda hauka ta ban faɗa muku ba, ba a jima ba wallahi naga ubana yana cin uwata wallahi. A kan ido na na gani. A titi fa ya auro uwata fa, ya zo ya suka haife ni. Wallahi akan titi ya auro ta. Tana tafiya karuwa ce nan uwata ya auro ta. Wallahi akan titi ya auro ta. Idan ba ka ba Allah in zama pieces.
Wato Wannan yaro dai, to Allah ya sa mu dace. Ko da ke na ga ɗan jahannama ma. Allah ya kyauta, wala ba ni da abun faɗa.
Wato Malam Aminu, abin da yake faruwa yanzu, wannan bidiyon wani in ya kalla sai ya tsine ma wannan yaro, wani kuma ya ga laihin iyaye.
Ko da ke na ga ɗan jahannama.
Wato shi wannan yaron matsalar shi ba matsala ba ce na an haife shi shege, a'a, matsala ce iyayen shi sun bar shi ba su kula da rayuwarsa ba, ba su kula da rayuwarsa madiyya da ma'anawiya ba, ma'ana ba su kula da abincinsa da abin shansa da karatunsa da tarbiyyansa ba. Wannan sai tuna mini wata kissa wanda ta faru zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wani mutum ne ya kawo ƙaran ɗansa waje Sayyidina Umar, ya ce, "Ya Umar, wannan ɗana ne, amma baya mini biyayya, kullum yana saba mini, in na sa shi baya yi, ya tsane ni." Umar sai ya tambaye ɗan, ya ce, "Wannan mai ɗinka ne?" Ya ce, "Babana ne." Ya ce, "Abin da babanka ya faɗa gaskiya ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To me yasa kake saba ma babanka?" Ya ce, "Ya kai shugaban mumunai, zan maka tambaya kafin in baka amsa. Shin a musulunci akwai haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye ko babu?" Umar ya ce, "Akwai." Ya ce, "To ina ji, faɗa mini haƙƙoƙin ‘ya'ya akan iyaye." Sayyidina Umar ya ce, na farko, ya zaɓa ma ɗan shi uwa ta gari. Na biyu, ya sa mishi suna mai kyau. Na uku, ya koya mishi littafin Allah Alkur'ani. Na hudu, ya koya mishi ladabi da addini. Sai ya ce, Sayyidina Umar, to wannan babana ne, da ya tashi aure sai ya haifo, sai ya auro mini uwa, ya auro uwa wanda babu wanda yake jin daɗin zama da ita a duniya. Da ya tashi samun suna, bai samun suna mai kyau ba, kuma bai koya min harafi ko guda cikin Qur'ani ba, addini ba abin da ya koya mini. Sayyidina Umar sai ya ce wa wannan mutumin, kai ka fara saba ma ɗanka, dole ya saba maka. Shi wannan yaron abin da ya bayyana nashi ne kawai aka gani. Iyaye su ne suke barin ɗawainiyan 'ya'yansu da tarbiyyansu da iliminsu da rayuwarsu, 'ya'ya sai suke lalacewa, daga baya kuma su yi kuka. Na tabbata wannan yaron da iyayensa sun ɗauke shi sun sa shi makaranta mai kyau, sun kula da rayuwarsa, na tabbata wannan yaro ko da ya fito ta hanyar da ba shar'antacce ba ne, Wanda shi ba laihin shi bane, laihi na iyayensa ne. Shi ba laihinsa bane, bai da laihi, bai da laihi a wurin Allah dan ya huto shege. Laihinsa guda ne, in bai bi Allah ba shi ma Allah ya mishi azaba, in ya bi Allah, Allah ya sa shi aljanna. Amma rashin tarbiyya da rashin ɗaukar nauyin wannan yaro da ire-irensa dubunnai ya kai zuwa ga wannan matsayi. To wallahi idan iyaye ba mu tashi ba, wallahi abin da za mu ƙara gani a nan gaba, yanzu ma muna ga abubuwa da dama. Mun ga waɗanda suka ba iyayensu kashi, mun ga wanda suke kutuwo da iyayensu, abubuwa kala-kala muna gani shekaru masu yawa, abin sai ƙara karuwa yake. Allah ya ba mu ikon bin iyaye, Allah ya ba mu ikon karantar da 'ya'ya da ɗora su bisa hanya mai kyau.
A nan kuma za ka iya kasancewa a Afirka amma baka san adadin mutanen da suke zaune a ƙasashen Afirka ba, ko kuma wace ƙasa ce tafi adadin mutane masu yawa a cikin Afirka. Mu fara da ƙasa ta 10. Ƙasar Algeria ita ce ta zo a mataki na 10 a yayin da take da mutane aƙalla mutum miliyan 46. A inda ƙasa ta tara ta zamo Uganda yayin da take da mutane miliyan 49. A yayin da ƙasar Sudan ta zo a ta takwas yayin da take da mutane miliyan 50. A yayin da ƙasar Kenya ta zo a ta bakwai inda take da mutane miliyan 55. Yayin da ƙasar South Africa ta zo a ta shida inda take da mutane miliyan 63. A yayin da ƙasar Tanzania ta zo a ƙasa ta biyar yayin da take da mutane miliyan 67. A yayin da ƙasar DRC ta zo a ta huɗu, Democratic Republic of Congo, tana da mutane miliyan 106. A yayin da ƙasar Egypt ta zo ta uku a yayin da take da mutane miliyan 115. A yayin da ƙasar Ethiopia ta zo a ta biyu yayin da take da mutane miliyan 129. A yayin da ƙasar Najeriya ta zo a ta ɗaya inda take da mutane miliyan 228. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan? Tofa, a nan kuma wata 'yar jarida 'yar asalin ƙasar Australia wadda take ɗaukar rahoto daga inda ake zanga-zangar Los Angeles a United States an harbe ta da bullet ɗin roba a yayin da sojojin da 'yan sanda da aka zuba a titina domin daƙile wannan zanga-zangar da take afkuwa a Los Angeles ɗin suna fara harba bullet ɗin roba. Yayin da take bayyanar da wannan harbin, katsam sai aka hangi wani ɗan sanda ya harbe ta da bullet ɗin roba a kafa. Wannan al'amari ya ja hankali sosai, musamman ga 'yan jaridu na duniya. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan? Tofa, a nan kuma wani bawan Allah ne ya bayyanar da batutuwa wanda suka shafi shugabancin Najeriya, kuma waɗannan batutuwan ababen a duba su ne, musamman biyo bayan lokacin da shugaban ƙasar Najeriya ya ziyarci garin Katsina da kuma yadda al'ummar Katsina da ragowar shugabanni suka tarbe shi, tare da fatan cewar da sun nuna wa shugaban ƙasan abubuwan da yake faruwa, musamman a tambaye shi tsawon shekara 2 me ya iya aiwatarwa domin ganin wannan garin nasu ya samu ci gaba kuma ya fita daga cikin irin matsalar da ya yi alkawarin zai fitar da garin. Ku dai saurara daga gare shi kamar haka.
Kasan ba na siyasa bane ba, ba yanzu bane lokacin fito dan takara, amma an je an taru an mara ma shugaban da ke sama yanzu baya. Ba mu da matsala kuma mara mai baya ko kuma mara mai baya, ba shi ke matsalar ba. Amma menene yayi ma wannan yankin da muke cikin wannan musibar a yau? Idan yayi mana wani abin da ya kamata a yaba, a yaba, amma in bai ba, to ba lokacin da za a je a ce za a yi siyasa bane za a mara wani mutum baya a wannan lokacin. Lokaci ne da ya kamata a tambaye shi, shekara 2 kayi rabi, wannan al'ummar abin da ka same ka ciki kace za ka tallafa mata, wani hali take ciki? Talaucin da ake ciki, wani hali ake ciki?
Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?
An an cire tallafin mai.
Tofa, a nan kuma shahararren ɗan TikTok ɗin nan wanda ya fi kowa followers, ɗan asalin ƙasar Senegal ɗin nan wanda yake zaune a ƙasar Italy, shine hukumar ICE ta tare shi a ƙasar Amurka. Abin ya faru ne biyo bayan wani shiri da shi Khaby Lame ɗin yake gudanarwa a ƙasar Amurka na Khaby is Coming to America, wanda kuma an ba shi biza wadda take ta wucin gadi, ba wai ta zama a ƙasar Amurkan ba. Sai dai fa bizar tashi ta yi expire, ko kuma in ce wa'adin da aka sanya wa wannan biza ya ƙare. Daga nan ne aka gayyace shi domin tabbatarwa da cewar ya fita daga ƙasar, yayin da shi da karan kansa ya fita, ba wai an ɗauke shi an fitar da shi kamar yadda ake wa ragowar ba. Sai dai har yanzu ba a ji wani jawabi daga bakin Khaby Lame ko kuma daga team ɗin nasa ba. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?
To, assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Abin da yasa nace bari in yi wannan bidiyo saboda kar wani ya ce editing ne, saboda na fama mun san ka ka iya editing. So ina cikin Niger yanzu a haka, ina cikin Niamey. Wannan gurin da aka ban gida ne babba, aka ce ne faman kai kadai zaka zo na cikin wannan gidan, ba don komai ba, a'a, saboda son da nake ma kasan Niger da kuma son da nake ma shugaban ƙasar Niger. Kai, alkhairin Allah ta kai maka Alhaji Ibrahim da Oga Nuhu, godiya nake. Yadda kuke gani wannan ɗakin a haka, to haka suke a cikin wannan gidan ƙwaya biyar. Aka ce ne faman kai kaɗai zaka zo na cikin wannan gidan, kuma akwai security. Aka ce ne faman kai namu ne, dole ne mu martaba kuma mu jinjina maka. To me ya wuce wannan? Don Allah ya wada bar gaske, ba abun da ya wuce zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma wannan zage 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 zage, to ganin a cikin Nijar, to Usmanu da kai da Rara, da Allah yana son Usmanu ya zo Nijar ko Rara su zo Nijar, don Allah da Annabi. Jinjina ga shugaban ƙasar Nijar.